Mu haɗu da Allah lami lafiya, ba mu da wani matsala. To, in dai kana so ka gamu da Allah lafiya ba da wani matsala ba, shi dai ka bari tauhidi ka yi ƙarfi. Duk wanda tauhidi shi ke da ƙarfi, lokacin mutuwan shi kai, gaban sa bai faɗi. Lokacin mutuwan shi kai, gaban shi bai faɗi. Saboda me? Yana cikin amincin Allah, yardan shi da Allah na da ƙarfi. Tauhidi na bari yardan ka da Allah ya yi ƙarfi, shaitani bai kusa da kai. Kana son shaitani ya ganka ya gudu, kamar yadda Sayyidina Umar yake, to ka bari tauhidin ka ya yi ƙarfi. Mun yi maganganu da yawa game da tauhidi, da yadda mutum ke zama tauhidi shi ƙarfi. Cikin su mun yi maganganu da yawa, muka zo muka tsaya, mutum zai yi tambaya, to, yi tambaya na sunannakin Allah tsarkakakku, wayanda Allah ya yarda da su. In dai ya yi waɗannan sunannaki tambaye Allah wani abu, Allah bai iya hana shi. To yau za mu yi magana kan mutum ya ce, in ba don haka da haka ba, da abin ga bai faru min ba. In ba don haka da haka ba, da abin ga bai faru ba. Ko dai mutum ya ce, a, inda na samu a koma da rayuwa na baya, da na samu yi wan da wan, duba yadda rayuwa ne kasance. To wayannan nan duka, ko dai inda wani ya ji da ni, da wani haka da bai mutu ba, inda wani ya ji da ni, da wani haka bai zama haka ba. To ina da kashi biyu ko kashi uku. Akwai wani cikin su da ke da kyau, akwai wani kuma bai da kyau. Mutum da yi alheri, sai ya yi shi, bai yi shi yadda ya kamata ba, kuma yana da iko wannan lokaci, amma bai yi shi yadda ya kamata ba. Daga baya shi kuma, oh, abin da na san da ai da na yi ya fi haka, da na samu a koma da rayuwa na baya. Abin da na yi shi, ban yi shi da kyau ba, da na yi shi kyau kan alheri kenan, da wannan nan yana da kyau. Irin waɗannan fatan ka yana da kyau. Mutum ya ce, a, da na samu koma da rayuwa na baya lokacin da nake da arziki, da na gina masallaci, da waɗannan duka yana da kyau. Amma wanda bai da kyau shi ne mutum na so a koma da rayuwar shi baya, ya yi wani mugun aiki. Ko dai da a jiya na manta, wallahi da na yi da shi sannan na taso. Da waɗannan maganganu na banza ba su, saboda faɗiwanka ana zana maka laifi kamar ka yi. Ka ce, lokacin da nake da arziki, ban san ana neman masallaci haka ba, da na sani, a da kuɗi da na ɗauki na sa nan, ai da na ɗauki na gina masallaci. To ana zana wa mutum lada kamar ya gina masallaci. Haka kuma in dai mutum ya ce, a da na samu rayuwa ne kuma baya, wallahi da kuɗi da na samu, da na ɗauki na buɗe da hotel, ya so a yi ta sa karuwai ciki. Ana amfani da su na samun kuɗi. To kamar ka yi sha zana maka. A mutumin da na san kamar bai bani kuɗi, da na san sata shi lokacin da nake mai aiki, to ana zana maka laifi kamar dai ka yi. Shi yasa kar ku yi ta maganganu na banza kowane lokaci, saboda maganar ka ana zana maka kamar ka yi. Yi ta magana mai kyau na alheri, haka kuma kai magana na alheri, ko da ba kai ba ana zana maka kamar ka yi. Shi yasa tauhidi ko dai littafin mu ke ce, kar mu yi ta maganar banza kan da na sani baya, mu yi ta magana alheri, domin maganar ka ana zana maka lada kamar ana daga maka darajar ka. Shi malam ke magana kan aya na farko cikin Qur'ani, cikin suratul Ali Imran kenan, aya 154. Yace, yaquluna law kana lana min al-amri shay'un ma qutilna hahuna. Wallahi yaƙin da aka je na Uhud, da an ɗauki advice mu, da an zo wurin mu ba da advice, wallahi da mun ba su advice da su aka je, da ba kashe da yawa cikin su. Wurin yaƙin Uhud an kashe musulmai sosai, an kashe musulmai kamar 70 cikin yaƙin Uhud. Shi su munafikai wayanda ba su yi ba.
Wallahi da an doki al'amari an sa mu da kun sai da za ku yi ku ba su advice yadda suka je suka ga kamar yaƙi ne ga gudu, da ba kashe su aka ba, amma gashi da sun je an kashe su. Faɗin wanga magana ya zama laifi saboda ne mutuwa a wurin yaƙi alheri ne. Mutuwa a wurin yaƙi alheri, amma saboda su ba su sani ba, ya zama musu sharri. Suna danganta mutuwan nan kamar wani sharri ne, sai suna ce ne wai inda sun zo wurin mu ba su advice batun zuwa yaƙi Uhud ko ka su je, da mun ba su advice su je su zauna gida, suka zauna gida, ko dai suka je su ɓoɓɓoye suka ga kamar yaƙi ya gari sai su gudu, da wannan da ya same su ka su mutuwa. Aya na farko kenan, wanda na gwada suna ba da kuma suna magana kan mugun aiki. Daga inda an koma da jiya yau, an koma da yaƙi Uhud baya kuma kama yi. Shi mutanen nan a ɗauki al'amari a sa musu ko advice mu je ko ka mu je, a su sun ba su advice kuma ka ku je, ko dai kun je an fara yaƙi shi ku wayo wayo ku gudu saboda kar ku mutu. Shi ayan na continue saboda malam bai kawo ba, ya ce, قل فادرءوا عن أنفسكم الموت. In dai mutuwa, yaƙi ke kawo mutuwa, ko dai wani abu ke kawo mutuwa, shi ne ku kiyaye kanku kar ku mutu mana, ya so ku sauran duniya ku mutu. In kuntum sadiqin, in dai gaskiya kuka kasance kuna yi. In dai gaskiya kuke yi, kamar zuwa yaƙi sai ba suka mutu, to ku kiyaye kanku kar ku mutu mana. Aya ne ya continue haka. Shi yasa wani abu zai jawo mutum asara, wani abu zai jawo mutum alheri. Samun alheri ka ikon Allah ne, haka kuma asara ka ikon Allah ne. Amma in kai alheri kaɗan maimakon kai da yawa, shi ka zo kai ce, a, da na samu da na yi shi da yawa, wannan da kana samun lada kamar ka yi. Sai aka zo neman fi sabilillahi shi ka ba da 1 cedi. Kuma kana riƙe da 5 cedis ko 10 cedis. Daga baya da ka ji ladan da ke cikin wanda ya ba da kuɗi aka gina masallaci ko wani abu, sai ce, a, da na san da na ba da 10 cedi. To ko da baka bayar ba, ana baka lada kamar ka bayar da 10 cedi. Daga baya ka tuna da wannan ka ji wa'azi, to ana baka lada. Haka mugun aiki, mutum zai yi mugun aiki, shi bai samu ya yi ba. Daga baya bayan ya wuce, shi ya tuna kamar ya zo da yana tunani shi, kai, da na sani wallahi da na yi wannan aiki ba da daɗi. Na zo da wurin shi ba ni kuma da na sani, da na sani ta tashi, wallahi na samu yin gini na da shi. To faɗin wannan ana zana maka laifi kamar ka yi, haka malami yake faɗiwa. Aya na biyu yana ce muna, الذين قالوا لإخوانهم وقالوا لو أطاعونا ما قتلوا. Aya nan na farawa, يا أيها الذين آمنوا، لا تكونوا كالذين كفروا الذين قالوا لإخوانهم وقالوا لو أطاعونا ما قتلوا. Wai ya ku wayanda kuka yi imani da Allah, kar ku yi ta magana kamar yadda kafirai suke magana, wayanda suka zauna gida suna faɗi ma 'yan uwayensu kamar me, لو أطاعونا ما قتلوا, inda sun ji da mu, da ba kashe su ba, inda in ka ji da ba ka ji ciwo ba, gashi nan mun ga, gashi nan ka ji ciwo an sa maka bandage. Inda ka ji da ni, baka bi annabi ba, ka zo da tare da ni, da ba ka ji ciwo ba. Mutum ya zo yana aiki masallaci, shi kuma da shi, ya je na fama shi wai sa ka, wai sa ka ka je, waɗannan duka yana tare da wanga aya. Mutum ya yi alheri, sai wani abu ya zo mai na abin ga talauci, ko dai jin ciwo ko wani abu, ba ka zo ka faɗi mai kuma wai sa ka je, bai da kyau haka. Kamar mutum ya zo sallar asham ne ko da Lailatul Qadr, da ya saya kafafuwan shi gaji, ya je gida ya fara ana sa mai da rob saboda ya ji ciwo, sai ka ga wannan wai sa ka je, an sa ka, waɗannan duka ba su mutum na yi haka. Ba mutum, ba rage mutum himma kan aikin alheri, ko da ya ji ciwo ce, ko da ya talauce a cikin ta, ba rage mutum himma a cikin ta, shi aya ke faɗiwa. Sai ka ga mutum na faɗi, ai zuwan shi sallah, an ce bai zo na gida sallah, sai shi ya force kamar ya ce, wanda ya sa ya saura cikin ɗaki bai zuwan nan, aka yi haka. Duk abin da ya sami mutum, ana son ka kaddara shi zuwa ga Allah.
Amma in za ka yi roƙon Allah ne, ba so ka ce, "Allah da ka kaddara mini ciwo nan ga, Allah ina so ka cire." Wannan ne ba so. Ba direct ka faɗi ma Allah kamar shi ya baka wanga ciwo ko dai talauci ko ya cire maka. A'a, wannan kana roƙon Allah ne ba da jingina da abin zuwa gare shi ba. Amma wurin magana kana ka abin da na san Allah ya kaddara ni, ina roƙon shi Allah ya cire ni, wurin ba da labari. Amma wurin roƙo, kar ka direct ka faɗi ma Allah kamar ciwo kan da ka bani ko wani ba su shaka. Haka Annabi Ibrahim ko da zai roƙi Allah, ya roƙi Allah ba daidai wanda ya kai wajen ciwo, ya roƙi ba daidai zuwa ga Allah, da ya kai wajen ciwo shi kai Allah, ciwon da nake yi yake ba ni lafiya. Bai ce ciwon da kake sa ina yi yake ba ni lafiya, bai ce haka ba. Ayoyi da wajen nan malam ya sai, yanzu sauran hadisi guda wanda ya sai kai. Hadisin na ce, "Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi wala ta'jazanna, wa in asabaka shay'un fala taqul law anni fa'altu kaza wa kaza lakana kaza wa kaza, walakin qul qaddara Allahu wa ma sha'a fa'ala, fa inna law taftahu amala shaytan." Wai ihris ala ma yanfa'uka. Wai kiyaye kanka kowane lokaci, kai ta faɗin alheri. Kowane lokaci kai ta faɗin alheri, kai ta faɗi ma kanka sharri. Kai ta faɗi abin da zai fabe ka, kai ka faɗi abin da ko ya kai bai faban ka. Na'am, shi sa hadisin nan na fara da wai mumini da ke da ƙarfi cikin imani, Allah na son shi ya fi muminin da bai da ƙarfi cikin imani. Muna da wani mumini, komai ya same shi, shi ya jinjina shi zuwa ga Allah. Amma muna da wani mumini, shi in abu ya same shi, shi ya dudubo ya gan kamar ba na yin ba ne, sannan ya komo zuwa ga Allah. Shi kuma yana nan matsayin mumini, amma imanin shi bai da ƙarfi. Sannan shi sa Annabi ke ce, ka kasance muminin da ke da ƙarfi cikin imanin shi, duk abin da ya same shi, ya jinjina shi zuwa ga Allah. Shi hadisin ke faɗi, "Ihris ala ma yanfa'uka wasta'in billahi." Kowane lokaci ka yi ta yi ma kanka fatan alheri, ka yi ta faɗin alheri bisa kanka. Wasta'in billahi, ka roki Allah kuma ya kiyaye ka. Wala ta'jazanna, wala ta'jazanna, kar ka gajiya wurin rokan Allah. Kowane lokaci, "Allah ba ni kaza," kar ka gajiya, kowane lokaci ka yi ta rokan shi alheri. Ka kiyaye kanka da sharri. Wallahi baban gan da na zauna waje shi, na zauna kamar 10 years, ba abin da na samu wurin shi. Wallahi ba abin da na samu da waɗansu maganganu. A'a, ana son kowane lokaci ka yi ta rokan Allah, kana yi ma kanka fatan alheri. Wala ta'jazanna, kar ka gajiya wajen rokan Allah. Wa in asabaka shay'un, in dai wani abu ya same ka na sharri ko mugu, fala taqul, kar ka ce, "Law anni fa'altu kaza wa kaza." Wallahi abin ganga ya sa abin ne ya same ni. Inda ban zama wajen shi ba, da wanga abu bai samu na. In ba don na fito ba, da wanga abu, da na sani ma da yau ban te kasuwa ba. Gashi nan na je na sa kaina bashi. In ba don hakan ga ba, da hakan ga bai samu na. Shi ya bar abin ya same ni. Waɗannan maganganu duka ba son mutum na yin. Lakana kaza wa kaza, waɗannan duka ba son mutum na yi. Walakin kul, amma ka ce, qaddarallahu, Allah ya kaddara min, wa ma sha'a fa'ala, domin shi Allah abin da yake son shi ke akuwa. Shi Allah da ya kaddara min, muna roƙon Allah ya kiyaye ni. Fa inna law taftahu amala shaitan. Fadiwa kamar abin gangan da ya same ni, wani kaza ne. Domin da ban je wajen shi ba, da bai samu na. Zama na wajen shi bai mini amfani ba, shi ciwo na kawo gida. Hakan ga, hakan ga, da waɗansu maganganu, dukansu ne aiki na shaitani. Saboda ya rage maka laifuffuka, ya kara maka, ya rage maka lada, ya kara maka laifuffuka. Shi bar kana maganganun banza, ba abin da zai same ka na alheri, shi dai da sanin Allah, kuma aka Allah ya kaddara tun bai halicce ka ba. Aka kuma Sharri kuma da zai same ka, haka Allah ya tun zana tun ba halicce ka ba. Shi yasa kar ka doki ka jinjina shi da wani, ka bar shi kamar haka Allah ya kaddara maka, ka yi ta rokan shi Allah hal ya cire ka cikin wurin nan. Topic na faɗin in ba don haka ba da haka bai samu na, ko dai in da na san da na yi kaza, wurin nan topic ya saya. Abin da topic ke so ya faɗi muna kan aikin alheri. Mutum na ka ce ana neman kuɗi ma masallaci, kana da kuɗin, kaya ka sai 100 bags ka kawo ma masallaci na cement, sai ka si 10 kawai ka kawo, ka dai si ne ganin daman ka. Daga baya ka zo kana jin wani wa'azi ce wanda ya gina masallaci ko dai wanda ya yi haka, ya sai aka ya ba masallaci, yana da lada haka ko dai kaza kaza. Oh, da na san ai kuɗin ga da na doki na bayar. To wannan nan kana da ladan ka bayar 100 cement, in dai maganan da kake yi nan haka nan ne. Amma kan mugun aiki, mutum ne ya yi maka wani abu, ya ji ka, ba kai mai komai ba, ka wuce. Daga bayan ka zo na kana to, ya ban buga shi ma ba, wallahi da na samu ma da na koma jin buga shi. To kaman ka buga shi ne, ana zana maka laifi. Shi yasa ba tunani mugun aiki a ce in da na sani da na yi haka. Ana tunanin alheri, da na sani da na yi. Amma ba tunani kan mugun aiki. Wannan topic ke so ya faɗi muna. To sabon topic da za mu shiga cikin hadisin ɗaya ne kawai, ya ce muna mutum ya sine ma iska, kamar albata ko wani abu. Kai, iskan ga dai iskan banza ne. Kai, iskan ga dai iskan banza ne, bai da kyau sam, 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 sam. Ba son mutum na yi haka nan. Fadin yin wannan yana rage ma mutum imani. Na shi hadisi na farko ke ce muna, wai an karbo shi wajen Ka'ab, kamar Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce, la tasubbu riha, kar ku yi ta sine ma iska, domin iskan da muke gani an aiko shi ne ya zo ya aiki. Suna nan daban-daban, akwai wanda ke kawo alheri, akwai wanda ke kawo sharri. In ya kawo alherin shi kuma, akwai wanda yake shafan, wadansu kuma bai shafan su. Ya kawo sharri shi kuma, akwai wanda zai shafi wayansu kuma kamar ma ba su gan kuma bai shafan su. Akwai iskan da shi ciwo yake kawowa, yana daga ciwo. Ya san wayanda zai spread ciwon ne ba, shi kuma aikin shi kenan. Akwai iskan da ke kawo lafiya yake kawowa, shi kuma ya san wayanda aka ce zai ba su wannan lafiya. Akwai iskan da ke zuwa shi itatuwa, ya doki itacen ga wani abu ciki, ya je sa ma wanga itace, iso ya yi fito, shi kuma aikin shi kenan. Dukkan iska na da aikin da aka sa shi. Isa zagin wannan iska kamar zagin wanda ya aiko shi ne. Shi yasa ba son mutum ya ce, wanga mugun iskan ga dai, kai, Allah ya sine, kai, wanga iska ne iskan banza ne. Waɗannan duka ba son mutum na fadiwa. To shi hadisin ke fadiwa, la tasubbu riha, kar ku yi ta sine ma, ku yi ta cutar da iska, kuna sine ma iska. Fa iza ra'aytum ma takrahuna faqulu, wani iska ya zo, kuka ga iskan ga bai da kyau, abin da za ku faɗi, ko dai wani iska na zuwa yi barna, dukansu an aiko su ne, ba banza ba ne. Iska dai zo yi barna, ya zubar da kaya, ya yar da kiosk wani, ya yar da store wani, ya cire zingalin wani, ba banza ba ne, an aiko shi ne. Abin da za ka ce, Allahumma, ya Ubangiji na, inna nas'aluka, ina rokanka, min khairi hazihi rih, alherin da ke cikin wanga iska, mutum ya gan iska na zuwa, wa khairu ma fiha, da alherin da ke cikin wannan iska, Allah ka sa ya shafe ni, wa khairu ma umirtu bihi, da alherin da ka umurce wannan iska kamar ya samu kowa, ka sa ya shafe ni. Alherin da ke cikin ta, Allah ka bani. Ina rokanka Allah, alherin da ke cikin shi, Allah ka sa ya same ni. Sa'an nan kuma alherin da ka ce ya sami bayinka, Allah ka sa ya same ni. Wa na'uzu bika, Allah ina rokanka ka kiyaye ni da min sharri hazihi rih, da sharrin da ke cikin wanga iska. Allah ina rokanka ka sa ya same ni. Wa sharri ma fiha, da sharrin da ke cikin wanga iska, Allah ina rokanka ka sa ya same ni. Wa sharri ma umirta bihi, da sharrin da ka umurce wannan iska kamar ya same cikin bayinka, Allah ka kiyaye ni kar ya same ni. Sai ka ga Allah ya kiyaye ka. Shi sa ba iskan da ka sine ma ko dai da ka zage direct ba, kana abin gani, Rokan sharrin da ke cikinta, alheri ya same ka da sharri Allah ya kiyaye ka da shi. Haka ake son musulmi ko kowane musulmi ya yi ta al'amarin shi, ya yi ta rokan Allah. Amma sine ma wannan iska, ko dai sine ma inda ka zama, shi abin ya same ka, dukkan su nan maganganu ne na kafirai ko dai munafikai. Ba su mutum na yin waɗannan maganganu. Yana cire mutum cikin musulunci amma bai sani ba. Yana rage ma mutum imani shi sam amma bai sani ba. Duk abin da ya sami mutum, ya danganta shi zuwa ga Allah. Ko da an faɗi maka wani ne, ke ka doki ka yi aiki da shi. Haka ake so musulmi duka na yin shi. Ka gan kamar ka shiga cikin soyayyan Allah. Ka shiga cikin soyayyan Allah da duk abin da zai same ka, shi shigo ya zo ya fabe ka. Amma abin da ya same mutum, wani kaza ne, akan gadi nan gan da na je na zaman nan ne, iskan wajen nan iskan banza ne. Waɗannan duka in mutum na yawan fadiwa, yana rage mai imanin shi, yana rage mai tawakkalin shi ga Allah. Kuma musulmi ana son komin shi ya zama Allah ne, tawakkalin shi ga Allah yi karfi. Wa man yatawakkal ala Allah fa huwa hasbuh. Wanda ya doki Allah ya zama da jagoran shi cikin komi, to Allah ne shi ya ishe shi. Sa kar wani abu ya zo mutum ya doki ya dibiya ma wani abu. Kar wani abu ya zo mutum ya doki ya dibiya ma wani abu. Wanga ya same ni, domin dukkan cuta an aiko shi ne, Allah ya san da zama. Kagan ya same ka, an tun zane ne. Kagan kuma bai same ka ba, ba wani iyawanka ba ne. In ba don na iya driving ba, wallahi da ya zo na kama brake, shi na bi ta bayan nan, experience kenan. Allah ne bai so ba. Allah ne bai so abin ya same ka ba. Haka kuma abin ya same ka ba, ba sakacinka ba ne. Ba wani abu, an tun zane ne kamar ya same ka. Shi wanda ya bar abin ya same ka, shi ka roke shi da ladabi, shi ya cire maka abin cikin ruwan sanyi. Amma da ka doki kalla kamar wani kaza, wanga ma ne, shi ya sa ni fushi da na kama driving, shi tunani na na kan wannan abu, shi abin ya same ni, ka yi ta swaki swaki. Waɗannan duka ba son musulmi na waɗannan tunani, ba son musulmi kuma na waɗannan maganganu, saboda yana rage, domin imani da muka sani yana nan hal 70, yana nan hal 70, yana ragewa ya zo kasa, yana kuma karuwa. Maganganun da kake yi yana rage shi, maganganun da kake yi yana kara shi. Allah ya sa mu gane, Allah ya biya bukatunmu baki daya. Idan muka yi shi daidai, Allah ya karba muna. Idan muka yi kuskure kuma, Allah ya yafe muna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. آمين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، والسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. صلوا على
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.